To, labarai daga masana'antar Kannywood. Idan mutane ba su manta ba, mun alkawarta muku cewa za mu kawo muku abin da ya faru da Hadiza Gabon. Sannan kuma za mu kawo muku auren ɗaya daga cikin 'yan social media, wato G-Fresh. Wannan G-Fresh Al'amin, kamar da aka sani, wani jarumi ne na social media. Wanda sannan kuma za mu kawo muku abin da ya sa, dalilin da ya sa Aminu Sharif Momo ya bar ɓangaren da ake ganin sa na bayanai da yake gayyato jaruman masana'antar Kannywood, yake hira da su a Arewa 24. Sannan kuma dalilin da ya sa Ali Nuhu aka korafi a kansa cewa ga akan wannan mukami da ya samu na masana'antar Kannywood, babbar kujera ce da zai iya taimaka al'umma 'yan masana'antar Kannywood kenan. Za mu fara da auren Al'amin G-Fresh. Al'amin G-Fresh, hukuma ta yi ƙoƙarin dakatar da abubuwan da yake yi a cikin wannan social media. Ana cikin haka kuma Al'amin G-Fresh sai canja zani, ko kuma in ce ya canja salo, ya dinga wani irin aure-aure wanda ba a taɓa samun wani mutum da ya ɗauki aure abun wasa ba irin Al'amin G-Fresh kenan, wanda kuma ya auri mace yana ganin irin yadda ake rabuwa da ita gaba ɗaya, har a cikin social media ake yin auren, a kuma ciki ake rabuwa. Alamin G-Fresh dai doka za ta fara aiki a kansa, ganin yadda yake wulaƙanta aure da kuma irin adadin matan da ya aura kamar yadda kuke ganin su ɗaya bayan ɗaya, kuma hakan mutane sun ga faruwar abin a social media. To wannan kenan. Sannan kuma Hadiza Aliyu Gabon dai, matar na tuba ta ba ta rasa miji, kamar yadda aka dinga korafe-korafe akan Hadiza Aliyu Gabon cewa ta ɗauki hotunan jarumai ta saka a cikin wannan ɓangaren shafin nata, amma bata ɗauki hoton Adam A Zango ta sa ba. Wani abun baƙin ciki da takaici da ya damu masoyan Adam A Zango ɗin, sun yi korafi akan yadda aka ɗauko hoton Al'amin G Fresh aka saka shi a cikin wannan fada, amma kuma Adam A Zango ne bai halarci wannan gurin ba, ma'ana ba a sa hoton Adam A Zango a wannan gurin ba. Wanda kuma Hadiza Aliyu Gabon ta yi magana da kanta, inda take cewa idan mutum ya yi gida ya yi fenti, shi yake da alaƙar da fentin da kalar da ya ga dama zai saka. Ana cikin haka kuma Al'amin G Fresh a ga wancan hoton nasa ya bayyana a wancan falon, kuma har wannan lokaci dai ba a cire shi an yi ƙoƙarin matsar da shi an kawo na Adam A Zango ba. Wannan kenan. Sannan za mu kawo muku dalilin da ya sa Aminu Sharif Momo ya bar masana'antar Kannywood a wancan ɓangaren ya koma Arewa 24. A Arewa 24 ɗin ma kuma aka daina ganin sa. Irin shirye-shiryen da yake yi, wasu mutane suna la'antar sa, suna kuma zagin sa a wannan lokaci. Ana ganin cewa abin da yake yi kamar yana ƙura jarumai da cin zarafinsu. To wannan kenan. Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood iyaye, yana kuma daga cikin manyan jarumai a cikin masana'antar Kannywood. Sannan kamfaninsa FKD yana daga cikin manya-manyan kamfaninnika wanda tun da aka fara masana'antar Kannywood kowane kamfani ya dakata, amma kamfanin Ali Nuhu har yanzu shi yake ci gaba da ɗaukaka. Wanda kuma an yi ƙorafi akan jarumai da suke neman ɗauki a cikin wannan masana'anta, wanda zaka ga an fito da jarumi ko jaruma, wani yanayi ya same ta na neman taimako, sannan kuma ga Ali Nuhu akan waccan kujera ɗare-ɗare ta mukami na ƙasa baki ɗaya, wanda kuma ba a ga ya taimaka musu a wannan ɓangaren ba. Duk da dai wasu sun ce yana yi a wannan ɓangare, yana yin dai asirri ne, wasu kuma sun ce wani ƙorafin baya zuwa a gare shi. To ni dai ina ɗaya daga cikin wanda na mori irin waɗannan damammaki, wanda Ali Nuhu da kansa ya kira ni ta waya ya kuma ce in tura masa akawun namba. Alhamdulillahi, na tura masa akawun namba ta. Daga tura akawun namba zuwa tura min saƙona ba a daɗe ba, a yadda nake haɗa rahoton nan a take tura min. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu.